Najeriya ga da kake jin suna musu, cikin Borno akwai kuɗin da sun ce za su ba Tinubu a ba su Wuri Borno mun tura mutane sun je.
wuri.
Ba Najeriya suna da iko ba, su tura iko a je a yi bincike dajin Baga wannan iyaka wannan waje. Wata 4 na yi, babu inda ban sani ba. Mutane sun yi bincike, sun tabbatar da Faransa suna cikin wani wuri da wani tsibiri da aka ce ma Kurnawa. Yan Niger akwai waɗanda sun kai 2008, 2008, mun yi zama tare can wurin, sun sani. Akwai wani da aka ce ma Kurnawa, akwai wani wuri da aka ce ma Kangarwa, akwai wani wuri da aka ce ma Dogon Cuku, akwai wata tsibiri da su Turawan da sun ka bata suna Canada sun ka ce mata. Sun kai ɗoka ƴan jihohi wannan na kewaye da Baga. Kasan Monguno, in ka tashi da Monguno daga Maiduguri, hanya ce zuwa ka je Monguno, daga Monguno sai ka je har can Baga wannan. To Bagan nan duk kewaye, in ka wuce sai ka je iyaka Chadi. Duk wajen nan sun ɗoki 'yan ƙasa su 'yan Faransa, kuma sane da shugabannin Najeriya, sun sa su cikin wannan hali. Gungu kam babban kamfani sun kai wannan wuri, sai sun ka bashi suna Canada. Suna nan ciki. Don ku duk sun sani, babu wanda bai sani. Ghana ban sani ba, amma tabbata bisa kai ga tsarin da sun kai daga tsibirin mission de défense za a kai shi détachement de liaison interarmée. Kuma waɗancan ƙasashen duk da na gaya ma tabbata ne. Amma
Wata sabuwa, wata sabuwa daga Niger. Niger sun fara kera motoci na surki na yaƙi. Made in Niger. Wannan mota da kuka gani a Niger aka ƙera ta. Niger su ne kamfanin yake na Niger. Wai wa'anda suka kera wannan abu, wanda suka kawo technology wa'annan motoci, ba an yi oda su ba ne daga ƙasashen Turai ko daga wata ƙasa. Nan cikin Niger ne aka haɗa su, nan cikin Niger ne aka yi su. Ga yanda abin yake. Waya Afirka ya ake kera mota? Yanda Afirka ake kera mota ya sha bamban da yanda ake kerawa a Turai. Turai suna kera motocin ne komi naka, mota taka, kaya naka. Mai Afirka ana haɗa motoci ne, muna da ƙarfe, muna da ma'ilmanta wanda suke yin abun, ana sawo injina, sai karafunan da ake yin wannan abubuwa ya zamanto a cikin ƙasa ake yin su. Amma inji da wasu abubuwa wanda ya zamanto cewar haɗa su, injinan su, yin su, su ana sauwa ne daga ƙasar Turai. To in ka ɗauki ƙasashen Afirka, ƙasa nawa ake ƙera mota? Akwai South Africa ta farko, akwai Tanzania, akwai Ghana, akwai Nigeria. Kwanan nan Burkina Faso kowa ya gani da suka buɗe kamfani na ƙera mota, wanda suka ƙera mota wadda take aiki da wuta, caza ta ake yi, wadda Traore kamfanin yana nan cikin Burkina Faso. To Niger su ma sun kera nasu motoci. Wannan motoci na yaƙi ne don taimaka ma gwamnati CNSP, wanda wasu masu ilimi suka zamanto su ne ma'aikatan wurin, su ne suke kerawa. Wannan motoci da kuke gani ba an yi oda su ba ne ba, kiran Niger ce, made in Niger. Yanda tsarin yake, gwamnatin CNSP ta gwada wa'annan masu ilimi a fara a jaraba a gani da kaɗan kaɗan. Aka ce da rarrafe yaro kan tashi. Sannu sannu idan aka ga abin yana tafiya, to za a ci gaba da kera motoci, ya zamanto motocin nan na yaƙi ne da kuma motocin da gwamnati zai fara amfani da su. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Don haka nan wannan abu ne mai kyau, abun farin ciki ne, abun alfahari a ce ƙasa ana development, an fara ci gaba, har an fara kera mota, har an fara wani kere-kere. Wannan shine ci gaba da ake kira, wannan shine wani abu wanda yake kira cewar ana ci gaba. Muna addu'a Allah ya ƙara kawo ci gaba, Allah ya ƙara kawo kwanciya hankali. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Made in Niger kenan, su ne CNSP suka gwadi wannan motoci da aka ƙara ferawa.
Jama'a, don Allah ku tsaya ku saurari wannan bidiyon kamin mu ɗaura daga yadda muka tsaya. Wallahi bana ma jin daɗin jikina, amma na ce wallahi sai na yi raddi wannan bawan Allah.
Kai, ba fa shegin da zai taɓa APC mu ƙyale shi, ba kuma shegin da zai magana banza akan Tinubu mu ƙyale shi, ba shegin da ya isa ya yi magana banza akan Uba Sani mu ƙyale shi, ba banzan da ya isa ya magana banza akan Rara mu ƙyale shi. Da haka ku riƙe naku, ku bar mu da namu.
To wato dai Usman, abin da muka fahimta shine mulkin mallaka ake a cikin Najeriya. Wato duk abin da wannan gwamnatin za ta yi wa talakan Najeriya, shi talakan Najeriya kar ya fito ya magana. Shine iya maganar da kake fitowa kake yi kenan. Kai musulmi ne, ni musulmi ne.
Bayan kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ta'ata li makhluqin fi sakhat al-khaliq. Babu wata da'a ko kuma babu wata biyayya ga wani bawa akan sabon mahaliccinsa. Kai kanka ka sani a wannan mulkin abin da ake, Usman, kana ji a jikinka, amma haka kake rufe ido, kake rintsa ido, kake fitowa kake gayan kalaman da kai kanka ka san da cewa waɗannan abubuwa da kake faɗa duk ƙarya ne, duk ƙarya ne, babu gaskiya a cikinsu. Babu ruwanmu da gwamnan jihar ka, babu ruwanmu da wanda kake karewa ubangidanka, amma muna da damuwarmu da shugaban ƙasa tunda yana wakiltar mu gaba mu kuma yana mulkan mu gaba mu. Sannan wasu shugabanni ne aka ce musu biyayya? Shine abin tambaya, Usman. Da Allah Usman, duk abin da zamu yi mu rinka yin adalci a cikin al'ummar mu.